آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum marratan ukhra. Muna gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka don ci gaba da tunatar da junanmu kan abubuwa da suka shafi addininmu na musulunci, lura da wannan wata mai alfarma da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ganin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu daga cikin wanda za a yanta. Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto ayyukanmu samu karɓuwa a wurin shi subhanahu wataala. Kafin mu ci gaba da magana da muke akan wannan littafi a Silsilatu A'malul Qulub, akwai tambaya da aka aiko game da ciyarwa ne na azumi. Tana magana ba ta da lafiya, har rashin lafiyan ya kai ba ta iya yin azumi. To tambayar ta shine, za ta ciyar ne? Kuma in za ta ciyar, ita ce mai haƙƙin ciyarwa ko kuma mijinta ne yake da haƙƙi ya ciyar da wannan ciyarwa ɗin? Farko dai, maganar ciyarwa na azumi, ana duba ciwon da yasa za a ciyar ɗin tukunna. Akwai ciwo wanda ake zaton cewa zai warke aslan, yani ba kowane ciwo bane ake ba da damar cewa a ciyar a cikin shi, domin akwai wasu mata wani lokaci akan ciki za ta iya ta aje azumi, ko kuma shayarwa za ta iya ta aje azumi. Sai ba ko da yaushe ne waɗannan abubuwan suke zamantowa dole dole ba, ya danganta ga imkaniya ta mace, za ta iya yi ko ba za ta iya yi ba. Idan ba za ta iya yi ba, to wannan ce za a ce za ta ciyar. Amma ita ma abin da yake kanta shine, domin Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Yani duk wani ciwo da ake zaton zai gushe, duk wata illa da ake zaton za ta wuce, to ana jira ne a samu ayyamin ukhra, ai sai a mayar da azumin a wata rana ta daban. Yanzu bi ma'ana azumi ake biya. Al'asali shine a biya azumi, ba magana ba ciyarwa bane ba. Kenan duk abin da yake zai iya gushewa, yanzu mace mai ciki wata za ta iya aihuwa insha Allah, kafin wani azumi ya zo ta gama, ta samu damar da za ta iya mai da wannan azumi, kaga ba maganar ciyarwa akan ta wannan. Haka nan wacce take shayarwa za ta iya samun lokaci wanda yake ba wannan ba, wanda ke za ta iya yin amfani da shi wurin me, wurin mai da wannan azumi din. Shi sa fa'iddatun min ayyamin ukhra. Amma ciwukan da ake sa mutum ya ringa ciyarwa su ne ciwo wanda ba a zaton za a warke, ko kuma tsufa wanda yake shi ma kaga mutum ya kai tsufan wannan shekarun da ba zai iya azumi ba, abu ne da ba a magana cewa wata ran za a dawo ya dawo yaro zai ci gaba da yi. To wannan shine ake sa masa ciyarwa. Amma duk abin da yake zai iya gushewa, to ba a magana ciyarwa a cikin shi aslan. Ya kamata mu san wannan tambihi din. To sannan kuma sai maganar shi ciyarwan, ta ce za ta ciyar a cikin azumi ne ko za ta ciyar bayan azumi ne? Wannan akwai si'a a cikin shi. Wannan ba abu ne da aka kayyade shi da lokaci ba, abu ne yana da faɗi. Za ta iya ciyarwa a cikin azumi, za ta iya ciyar da shi bayan azumi. Amma in ta ma kanta sauƙi shine duk ran da aka kai azumi ta samu ta ciyar da mai azumi ƙwaya ɗaya, shikenan an wuce wurin. Wannan fa yana maganan ga wanda ciwon san ya zamanto ba a tunanin warkewa akan shi kenan. To idan maganan ciyarwa ne, za ta iya kullum aka buɗe baki ta samu ta ciyar da mutum ciyarwa kamil wanda yake zai ishi mutum ƙwaya ɗaya, sai zama an wuce wannan. In kuma ta bari sai bayan azumin ne kuma, za ta iya haɗa shi a rana ɗaya ma, masalan kwana 30 ne ko kwana 29, ta ciyar da shi a rana ɗaya duka ta wuce wurin. Sannan kuma idan har babu dama kenan, za ta iya cewa ya zama a bayan azumi. Amma in har za ta iya yin azumi, to azumi ne a kanta idan wannan illa ɗin ta wuce. Domin suna cewa alhukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adama. Shi hukunci yana makale ne da sababin yin shi. Sababin yin kaza shine kaza. In abu kaza yana nan, to za a yi kaza. In bai nan kuma, shikenan, sai a ɗauki al'asul, abin da yake asalin al'amari din. Wannan shine. Sannan sai kuma magana cewa ciyarwa yana kanta ne ko yana kan mijinta? Azumi yana kanki ne ko yana kan mijinki? Al'asali shine ke kamata ki ciyar, sai dai idan baki da dama sai zaman to miji zai iya ɗauka. Amma tun da azumi kin ga ai ba miji ne yake haɗa azumi biya miki ba, shi yana yin nashi, ke ma kina yin naki, kowa yana da nashi. In kaga ana maganan wani ya ɗauke ma wani ko ma wani, to sai dai in baka da daman yi, to sai zaman to wanda yake aula a gare ka sai zaman to shi ya ɗauka. Amma abin da yafi, dai tana da halin da za ta yi da kanta, to kawai sai ta ciyar da dukiyanta. Wannan shine al'asli. Fatan Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta.
Sai mun fara magana akan ɗaya daga cikin ita wannan silsila ɗin ta silsilatu a'malul qulub. Muna magana akan al-ikhlas. Muka ce al-ikhlas shine abin da ake gina aiki akan shi kafin Allah subhanahu wataala ya karɓi aiki din. Tayyib, kullum za mu sa unwanin mu na wannan liqa din shine me? Hadisin Nu'man bin Bashir al-muttafaq alayhi bain al-Bukhari wa Muslim, wanda ya rawaito yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu ala wa hiya al-qalb. Zuciyar nan ita ce abin lura, domin a kanta ne ake gina hukunci. Idan zuciya ta yi kyau, to duk wani aiki zai tafi da kyau. Idan zuciya ta samu matsala, to kuma ya samu matsala. Sai ke cewa al-ikhlasu, ay al-ikhlasu huwa haqiqatu ad-dini wa miftahu da'wati ar-rusul alayhim assalam, kama qala ta'ala: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وقال عز وجل: ألا لله الدين الخالص. والإخلاص هو لب العبادة وروحها. قال ابن حزم رحمه الله: النية سر العبودية، وهي من الأعمال بمنزلة الروح من الجسد، ومحال أن يكون في العبودية عمل لا روح فيه، إذ هو بمنزلة الجسد الذي لا روح فيه، فهو جسد خربان أو فهو جسد خراب. والإخلاص هو أساس قبول الأعمال وردها، فهو الذي يؤدي إلى الفوز أو الخسران، فهو الطريق إلى الجنة أو إلى النار. فإن الإخلال بالإخلاص يؤدي إلى النار، وتحقيق الإخلاص يؤدي إلى الجنة. Anan sai malaki cewa ai al-ikhlasu huwa haqiqatu din, yani shi ikhlasi shine haƙiƙanin addini, miftahu da'watir rusul, kuma shine ki na da'awa da manzanni gabaki ɗayansu suka zo da shi. Sai kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ai ba umarce su ba illa liya'budullah, sai dai su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wacce irin bauta? Sai ce mukhlisina lahu din, ai suna masu tsarkake addini gare shi subhanahu wa ta'ala, hunafa, suna masu karkacewa mabarin wata hanya wacce ba ta Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa qala azza wa jalla, haka nan Allah mabuwayi ya ce: ala lillahi dinul khalis. Ai addini wanda yake tatacce, tsarkakakke, lafiyayye, lillahi wahdahu la sharika la. Sai zamanto lillahi huna allam lamul mulkiya ne, ai shi kadai addini wanda yake tsarkakakke to na Allah ne shi shi kadai. Duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, to an yi zalunci kuma an ɗauki haƙƙin Allah an ba ma wani. Wannan shi ake kira azzulm kenan. Sai ce ala, ku tsaya ku ji, ai lillahi dinul khalis, ai addinul khalis lillahi wahdahu. Da haka ya fara da wannan abin da suke ake kira, ya fara da wannan harafi na jar. Me yasa ya fara da shi? Domin ya nuna mana shi kaɗai ne mai mulki, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, sai aka fara da maf'ulan bih. Maimakon a ce na'budu iyyaka, sai zama maf'ulan bihi. Daman a ka'idan tartibin larabci, idan ka samu fi'ili sai fa'il sai maf'ulan bihi, sa daga aiki sai wanda ya aiki sai wanda aikin ya faɗa kan shi, idan aiki ne wanda yake muta'addi. Wannan shine asalin tartibi na lugha arabiyya. To amma idan kaga an kawo wanda ke min haƙƙin shi a fara da shi, an dawo da shi gaba, ko kuma wanda ke haƙƙinsa shine zama yana can gaba sai aka dawo da shi baya, to akwai hikima da ake so, akwai dalilin da yasa a nuna maka muhimmancin wannan abu.
Da haka misali sai da ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba a ce na'budu iyyaka ba wa nasta'inu iyyaka. Suka ce domin a nuna maka don wannan usulubi shi ake kira usulubul hasr wal qasr. Bi ma'ana iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimakonka. Amma sai idan ka zo ka ce na'budu iyyaka, a ƙarƙashin wannan tarkibin zai zamanto kuma wa na'budu ghairak. Kuna fahimtar me ya tartibin yake? Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, to babu wani kenan. Amma in ya ce na'budu iyyaka, kenan akwai ƙofa da take nuna cewa kuma wa ta'budu ghairahu, sannan kana bauta ma wani sama kenan. Iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimakon ka, to in ka ce nasta'inu iyyaka, kenan wani ma zai iya shiga kana neman taimakon shi. Mun gane wannan tartibi din? To a kaida haka, idan haka nan wuri sai ce maka ala, ai zai iya ce maka ala addinul khalisu lillahi. Ma shi zai ce ala addinul khalisu lillah, kuma magana ta zauna ta zamanto daidai. Amma sai ce maka ala lillahi addinul khalis, saboda ya nuna maka milkiya ta Allah, shi shi kadai ne wannan ibada din, shi kadai ya cancanta. Amma duk wani wanda aka ma ita, duk wani wanda aka bauta ma shi koma da bayan Allah, to an yi zalunci, kuma irin zaluncin da Allah baya gafarta shi. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Duk wanda ya mutu yana shirka, mun sani inna Allah la yaghfiru
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ahsant. Allah subhanahu wataala yake cewa la yaghfiru an yushraka bih. Allah subhanahu wataala yake baya gafartawa a masa shirka. Yani duk cikin zunubi da ake yi a duniya, babu zunubi da Allah ya fi tsana, babu zunubi da Allah subhanahu wataala baya daga kafa kwata-kwata akan shi, shine ita ce shirka. Mutum ya da ya mutu yana shirka, to Allah ya ce ba zai taba gafarta mishi ba. Amma komin girman zunubi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Komin girman zunubi koma da bayan shirka ma Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala yana iya yafe ma mutum a wuce wurin. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Kenan al-ikhlas ɗin nan, tunda shi ke magana akan cewa lalle mutum ya lura da cewa ibadarsa gabaki ɗaya yana yin ta dan Allah ne kuma lillah. Zaka samu ayoyi birjik a Qur'ani da suka mai da hankali suka rakkaza akan wannan mas'ala din, saboda ita ce mas'ala wacce take da ita ake tsira. Idan har ka je gaban Allah komin tulin zunubinka ba kai masa shirka ba, to akwai yiwuwar a maka gafara. Amma idan mutum ya samu khalal a aqida, ya samu matsala a ikhlasi, ya samu matsala ya shirka, to wannan zai wahala ya tsira. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Yasa a wata ayan Allah ke ce mana wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Subhanallah. Yake cewa hunafa lillahi ghayra mushrikina bi. Kun ga nan mun dana mukhlisina lahu ad-din hunafa. Sai aka fara hunafa lillah, su ne masu karkata zuwa ga hanyar Allah, ghayra mushrikina bi, waɗanda ba sa shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah yake jan kunnen bayi, yake nuna mana haɗari da bala'in da yake cikin yi masa shirka. To ka khayyala abin, sai ke cewa wa man yushrik billah, kaga duk waɗanda suke shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ya halin su ke kasancewa? Suke faka annama wa man yushrik billah faka annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayr. Takhayyala sura din, kamar mutum ne ya faɗo daga saman sama, yana tawowa daga sama, yana tafiya, ba abin da zai kama, yana faman bundun-bundu a cikin iska. Sannan kuma at-tayr, tsuntsaye da ake kira masu fisga, irin tsuntsaye kamar shaho, kamar irin wannan shirwa, suna binsa, suna fisgan naman shi.
Ku khayyala sura din, mutum ya faɗo daga can sama, ba abin da zai kama, sannan kuma ga wasu tsuntsaye su kuma masu farautar nama suna fisgan shi. Kaga halaka ta gama karewa kenan. Fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih, ko kuma iska mai ƙarfi ta tafi da shi can fi makanin sahiq, wuri wanda yake mai zurfi. Yanzu ku da yake ga babban dutse ana za ku ɗauka misali, tun daga can saman nan yana gangarowa ƙasa zai faɗa, ba shi da wani abu da zai kama. Kaga dai halaka dai an gama samun ta a wannan. To dan Allah nuna mana cewa ita shirka haka bala'in ta yake, saboda daga ka samu kanka a cikin ta, to ba wani wanda zai kama gudunmawa. Dama waye ne mai ba da gudunmawa? Waye ne mai ba da taimako? Shine Allah subhanahu wataala. To yanzu kai ka bata da mai mallakan wannan din, kaga mutum ya jefa kansa cikin halaka. Zaka sai ce ana lillahi dinul khalis, ai addinul khalis lillahi wahdahu, shi shi kadai yake da mallakan shi. Duk wani wanda aka bauta ma wanda ba koma da bayan Allah, to an yi zalunci, ba daidai ba ne. To nan sai malai shi gaba da bayani akan cewa al-ikhlasu huwa lubb. Shi ikhlasi shi ake kira da al-lubb. In an ce lubb shay, shine ƙwaya da ake amfani da ita. Misali, in mun ɗauki gyaɗa, wannan ƙwayan da take cikinta, idan ka cire ƙishra ɗin, ka cire ɓawo, to ƙwayan ciki ita ake kira lubb. Haka nan ka ɗauki gurjiya, duk wani abu da yake da fanko, idan ka cire ɓawon shi, to abin da yake ciki shi ake kira lubb. Bi ma'ana asalin ikhlasi shine ƙwayar, shine amfanin da yake cikin musulunci gabaki ɗaya aslan. Idan ka ɗauki nusus na shari'a ko ka ɗauki musulunci, kamar dukan shi ɓawo ne da yake lulluɓe da wani abu. Kamar ka ɗauki kwai, ka cire ɓawo na farko, ka cire wannan fari na ciki da wannan gwaiduwa ta cikin, ita ake kira lub, abin da ke asalin cikin da ake amfani da shi. To ikhlasi shine matsayinsa a musulunci, ai tauhidin Allah subhanahu wataala, haka matsayinsa yake a cikin addinin na musulunci. Haka sai ke cewa huwa lubbul ibadati wa ruhihi aw wa ruhiha, shine ƙwallo na ibada da kuma rai na ibada din gabaki ɗaya. Idan aka samu tauhidi, aka samu ikhlasi, to ibada ta yi kyau kenan, ta yadda zai zamanto ibada ce karɓaɓɓiya kuma tana ɗauke da ruhi. Idan akwai ruhi a cikin abu kenan, ana sa rai abu ya zamanto rayayye ne ko? Da haka sai shi kuma ya nakalto cewa kana Ibn Hazmin rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Hazm, wanda yake shine jagoran mazhabin zahiriya da muke ji, sai ke cewa anniyatu sirrul ubudiyya. Niyya da ka ganta nan, to ita ce sirri ta ubudiyya, ibada da Allah subhanahu wataala ya ce a bauta masa, to niyya ita ce sirr. A nan wurin maganar niyya ɗin nan, musamman ku ga iyaye mata, kina zaune a gidan mijinki, kina zaune da ayyukan 'ya'yanki da komai, saboda jihadin da mata suke yi musamman a watan azumi, jihadi ne na manya-manyan mazaje ƙwarai da gasken gaske. Su ne masu tashi su dafa abinci, su ne abubuwa daban-daban. To zan gaya miki dabara wanda duk wani motsi da zaki samu lada. Abincin da za a girka ki ci, lada zaki ta samu. Abincin ko mai zaki samu lada ne. Wannan shine mai ta hanyar niyya. Duk abin da zaki a gidan mijinki ko a gidanku, gidan iyayenki, duk wani aiki da zaki, to ki sa shi kin yi niyyan cewa kina yin wannan aikin ne dan Allah, dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Ko daka kike, daka yaji da waye kike a gidanki, to ki ajiye shi cewa ke kina yin wannan aiki ne dan neman yardan Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala, kun ga aiki ne asalin shi al'ada ne ko? Girki, ayyuka irin wannan, galiban al'ada muka ɗauke shi, asalin sa ana yin shi al'ada. To wannan al'adan da niyya da zaki iya mai da ita aikin ibada. Kuma ba wani abu ne mai wahala. A zuciyanki kawai zaki kaddara wannan abin da nake zan yi shi don neman yardan Allah, zan yi shi don neman lada a wurin Allah. Shikenan, aiki ya juya daga ibada yanzu ya koma mai aiki ya koma daga al'ada yanzu ya koma ibada. Kaga abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala. To amma idan mutum bai lura ba, sai kai ta wahala, kai ta wahala, domin babu wata niyya a ciki. Shikenan kawai kayi dai an yi abun nan. Amma kun ga ku kuna da dama, kawai abin da zaki ki tabbatar da niyyarki, wannan aikin da zan yi shi, zan yi shi dan Allah. Kamar inda Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya musu ma mazaje din, yake cewa hatta sadaka, ya ce yana daga cikin sadaka lukmatan tabaha fi zawjati.
Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa na daga cikin sadaka da ake rubuta ma mai gida hatta loman abinci da zai sa a bakin matar shi. Me ake nufi? Ba wai dole sai ya gutsuro loma ya je ya sa mata a baki ake magana ba. La, duk abin da zaka kawo masu su yi amfani da shi, to kai ma ka sa da niyyar cewa zaka yi dan neman lada a wurin Allah ne. To wannan al'ada din kai tsaye automatically ta koma mai ibada kenan. Da haka mu lura da wannan, kaga abu ne mai sauƙi wannan. Idan fa'ida ko kuma ma'ana da take nuna mana inganci ko kuma take nuna mana muhimmancin zuciya da ya zamanto akwai ikhlasi a cikinta, ya zamanto Allah kake nufi da duk abin da zaka yi. Idan kai ne ka samu wannan, to sai ka zamanto ka ci riban abin da kai din, ka samu abin biyan buƙatar ka, sannan kuma a daidai wannan lokacin ka samu lada a matsayin wanda ya ibada. Da haka sai shi Ibn Hazm yake cewa wa hiya min al-a'mali bi manzilati ruh, ai al-ikhlas kenan, da wannan niyya wacce take lafiyayya, to matsayinta a cikin ibada shine kamar shi ce ruh na jiki. Yani idan yanzu jikin mutum ko kowace halitta cikin dabbobi aka ce an zara ranta, tana da amfani? Ba ta da amfani. To shi wannan rai din shine, ko kuma shi ta wannan niyya din ita ce abin da ake gani a matsayin rai ta wannan jiki din. Sai ki cewa wa muhalun, abu ne da bai zai yiwu ba, mustahil an yakuna fil ubudiyyati amalun la ruha fi. Abu ne da ba zai yiwu ba a ce ga ibada ko kuma a cikin ibada ga wani aiki an yi shi amma kuma babu rai a cikin shi, kaga kenan mataccen aiki ne. Sai ke cewa iz huwa bi manzilati al-jasad alladhi la ruha fihi, domin wannan zai zama to yana da muƙami, yana da matsayi irin na jiki wanda yake babu rai a cikin shi. Sai ke cewa fa huwa jasadun kharrab, sai zama to wannan kamar jiki ne wanda yake rugurguzazzan jiki, ai rusasshen jiki wanda yake babu rai a cikin shi, wanda yake babu wani abu mai amfani. Sai ke cewa wal ikhlasu huwa asasu qabul al a'mali wa raddiha. Kun ga ikhlasi ɗin nan, to shine ginshiki da ake karɓan aiki ko kuma a ƙi karɓan sa, ayi watsi da shi. Shi sa za mu samu suke cewa aiki baya karɓuwa sai ya cika sharuɗa guda biyu: al-ikhlas wal mutaba'a. Duk wani aiki da mutum zai yi shi a musulunci, to Allah subhanahu wataala bai sauraron wannan aiki din sai ya haɗa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko ya zamanto mai akwai ikhlasi, dan Allah aka yi aiki din. Sharaɗi na biyu kuma ya zama akwai al-mutaba'a, ya zamanto Annabi alaihi salatu wasalam ake bi, Annabi aka koyi da shi wurin yin wannan aiki din. Wannan kaga na farko, shirka tana da alaka da me? Ikhlasi. Ita kuma mutaba'a tana da alaka da bid'a. Abu ne guda biyu suke tafiya. Allah subhanahu wataala da ya aiko Annabi sai ce laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Mumtaz. Allah subhanahu wataala ce laqad kana lakum fi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sallu alaihi ya jama'a, ku ringa ma Annabi salati. Kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Allah subhanahu wataala ke cewa lalle ya kasance a gare ku kyakkyawan abin koyi. Fi rasulillah, ai a cikin rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Cikin komai nashi akwai kyakkyawan abin koyi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana akan akhlaq, kana kan halaye wanda suke masu girma. Sai ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Amma fa ga wanda yake yana kwaɗayin saduwa da Allah cikin zaman lafiya, wal yawmal akhir, kuma yana buƙata, yana kwaɗayin samun rabo ranar tashin alkiyama, wa zakara Allah kathira, sannan kuma yana ambaton Allah da yawa. Kaga kenan haka ne maganan bid'a tana lalata aiki ita kuma. Yani ikhlasi, rashin ikhlasi, shirka tana lalata aiki, haka nan rashin mutaba wacce take tace bid'a tana lalata aiki. Da haka aka turo Annabi alaihi salatu wasalam ya zo zauna a cikin mu kuma ya koya mana komai, ya rayu irin rayuwar da duk sauran mutane suke yi. Annabi alaihi salatu wasalam ya rayu a cikin mutane, ya yi aure, ya aihu, ya komai, har komai saboda me? Don mu gani wai Annabi alaihi salam ya zamo kamar shine makwafi da ya kamata kowa ya kwafi me ya kamata ya tafi da rayuwarsa.
Idan mace ne, ya kamata ta koya ya aka rayu a gidan Annabi alaihi salatu wasalam, ya matansa suka rayu, ya 'ya'yan shi suka rayu. Namiji ya duba ya ga ya Annabi alaihi salatu wasalam ya rayu, ya kuma ya rayu da iyalinsa. Da haka ya ce khairukum khairukum li ahlihi, sai ce wa ana khairukum li ahli. Yani Annabi alaihi salatu wasalam yana gaya mana cewa mafiya alkhairi su ne mutanen da suke da alkhairi a cikin ahlinsu. Bi ma'ana, ya ake gane kai mutumin kirki ne? A gidan kai kamata a fara sanin kai mutumin kirki ne. Idan aka yi zamanto namiji a gidan shi babu alkhairi a jiki a tare da shi, ya zamanto iyalansa suna cikin damuwa da yanayin shi, to yana nesa ƙwarai da gaske gaske a kira shi mutumin kirki wannan. Domin su ne shaidu na farko da ya kamata a fara tambayan su, yaya kake? Kar ka ji cewa za a je ana tambayan ka a abokanai a waje da sauransu, ka je ka nuna musu kai nagari ne, amma a gida kuma ya zamanto halayenka munana ne. To wannan ko da sun maka shaida mutanen waje kenan ba su san ka ba, wanda suka fi sanin ka su ne su waye? Ahalinka. Domin za ka iya ɓoye mu kowa wasu halayenka a waje, amma ahalinka yana da wahala ka iya ɓoye musu. Da haka ma'aunin da ake gane mutum mutumin kirki ne su ne a tambayi ahalinsa, ko kuma a kan rayuwarsa da ahalinsa ake ganewa. Tayyib. Annabi alaihi salatu wasalam sai ke ce mana mafi alkhairin ku shine wanda yake mafi alkhairi game da iyalinsa. Sai ce wa ana khairukum li ahlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ana khairukum li ahli. Annabi alaihi salatu wasalam shine mafi alkhairin maza a wurin iyalin shi. Annabi alaihi salatu wasalam yana shiga cikin shu'ur na matan shi. Aisha radiyallahu anha tace kana fi shu'unina fi kulli shay. Annabi alaihi salatu wasalam yana taimako su cikin kowanne abu. Tace amma in aka kira sallah, to daga nan zai zama to kaman bai san mu ba, ka annahu la ya'rifuna. Saboda yanzu mai gida gabaki ɗaya kuma ya kira, lokacin shi yayi. Amma ba haka ba, tace har na ce muku aikin gida, har ƙananan ayyuka da ka sani ne yana kama musu ayi, kuma tace yana ɗinke kayansa da kansa, ya zauna ya ɗinke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka wannan yana nuna mana me? Kyawun hali ne. Kisa Allah ya masa shaida da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. A wata ayan ya ce law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ai na daga cikin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala da yasa kaka zamanto mai saukin hali, ai linul janib. Annabi alaihi salatu wasalam mutum ne mai saukin hali a gi. Sai ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance fadh, wanda yake mai kaushin hali, ghalidhal qalb, wanda yake mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse daga gefenka. To idan ya zama to Annabi alaihi salatu wassalam halinsa ga mazaje da yake tare da su, da yake fita yaƙi da su, yake rayuwa yau da gobe, yana nan layin. Kun ga kenan min babu aula iyalinsa su zama to su suka fi samun gara wannan garaɓasa din. Yasa ya ce wa ana khairukum li ahli. To kenan Annabi madubi ne ma maza wa ma mata. Annabi alaihi salatu wasalam abun koyi ne ma dukkaninmu gabaki ɗaya, da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko koyi, ya ba mu ikon bibiyan Annabi alaihi salatu wasalam. To don haka ita shirka tana ɓata aiki ne kenan, kamar yadda muka faɗa, aiki baya karɓuwa sai ya cika sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Duk abin da zaka aikata ka in a musulunci kake so kai, to ka tambaya mai Annabi yayi. In ka tambaya mai Annabi yayi, to shine idan kai aiki, kamar kullum ina faɗa nake cewa babu wani aiki da zai wuce a gaban Allah sai yana ɗauke da stamp na Annabi alaihi salatu wassalam. Yani sai Annabi ya san da aiki din, kuma shi ya koyar sai ai haka. Saboda haɗarin da yake ciki shine na maganar bid'a da sauransu. Akwai mutanen da za a zo da su ranar tashin alkiyama, ga su da gurran muhajjalin. Annabi alaihi salatu wassalam zai gansu ce mutanen shi ne, saboda ya gansu gurran muhajjalin shine wuraren alwalansu gashi yana haske, bi ma'ana musulmai ne. Amma suka zo za su yi sha ruwan Alkausara, sun zo wurin shi, sai ga mala'iku suna tare su, suna hana su zuwa. Sai ce musu waɗannan mutane na ne, ku bar su su zo.
Mai mala'iku sai gaya masa, fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Sai su mishi, to ai kai baka san me suka canza ba bayan ka. Yani addinin da ka karanta da su, na'am sahih, ga sunan suna da alaman alwala, ga sunan suna da alama cewa suna yin sallah, amma ba irin wacce ka karantar ba ne. Suna yin azumi, suna yin ibadoji, suna yin haji, amma ba irin wanda ka karantar ba. Shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, sa khudhu anni manasikakum fa inni la adri la alqakum ba'da ami hada. Annabi alaihi salam haka ake ko ya ce ku karɓi sallan ku daga wurina. Sannan haji da yaje cewa ku kalli yadda nake yin haji, don ban sani ba kila ba zan sake saduwa da ku ba daga wannan shekarar. Kuma haka aka, kamar yana gaya musu cewa wannan shine akhir haji da zan yi, kuma daman shine na farko din. Muhallin shahid shine Annabi alaihi salam shine madubin da ya kamata kowa ya duba domin ya zamanto ya koyi aiki. Da haka waɗannan da suka zo za su sha ruwa, sai aka ce aka kore su. Kun san me haɗarin? Saboda rahama ta, duk da rahama ta Annabi alaihi salatu wassalam, me ya ce waɗannan? Yace suhqan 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 liman ghayyara ba'd. A'udhu billahi, ka je ranar tashin alkiyama ga ka alaman ka musulmi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a nesantar, a nesantar da wanda ya canza bayana. Idan aka nesantar da kai daga nan, ina za ka kai ka? Allah wata cikin suratul mulki ya ce fasuhqan li ashabi sa'ir, sa ai ma abota wuta an nesantar da su. In Annabi alaihi salatu wasalam wanda yake shi yake ɗauke da tuta ta ceto, ka zo an kore ka, to ina za ka tafi? Domin a lahira gida biyu ne kwata-kwata, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Idan har ka ga an kore ka daga gurin da za a shiga aljanna, to ina za tura ka? Allah ka kare mu. Da haka ku kalli bid'a, saboda akwai mutanen da tabbas za su shiga wuta sakamakon bid'an nan. Kuma ita kanta bid'an ta kasu kashi kashi. Akwai bid'ar ma da za ta zama to mukaffira ce aslan, za ta iya kafarta mutum, mutum zai iya fita daga musulunci. Akwai kuma bid'a wacce take ba za ta kai mukaffira ba, to amma ana ji ma tsoron za ta iya kai ka kurkuku jahannama. Allah ta'ala ka kare mu. Mutum ya je ya sa zama a jahannama kafin a fito da shi, in Allah sa tauhidin shi lafiyayye ne. To me dalilin da zai sa ka jefa kanka, tunda an riga da an gaya maka koyi shine kai koyi da Annabi alaihi salatu wasalam, kuma zaka iya yi? To me yasa zaka yi ganganci ka je ka shigar da kanka wannan damuwa? Allah ta'ala ka kare mu. Kuma mun sani rayuwa ta lahira, zama a wuta ba wai irin zaman rayuwar duniyar nan ba ne. Allah ce mana wa inna yawman inda rabbika eh
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Subhanallah. Yanzu tun daga Annabi alaihi salatu wasalam ya bar duniya shekarar 1447, har yanzu bai wuce kwana 2 ba a cikin lissafin Allah. Takhayyalun? To kuma akalla tura mutum wuta ya je shekara nawa? Kuma shekara kwana ɗaya a wurin Allah shine wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Kwana ɗaya a wurin Allah a lissafin Allah shine kamar shekara 1000 da kuke lissafin ta a naku lissafi. To dan Allah, wannan abu ne da ya kamata mutum ya wasa ya ganganci a ce ko da wasa za a kai shi zaman ya ce ai ba damuwa, wuta ne za a shiga da shi a babbaka shi. Wallahi ba babbakawa ba ne, ba babbakawa ba ne, bala'i ne wanda yake bai da misali. Allah ka kare mu. Kar ka yadda ma kanka, tunda Allah ya taimake ka ya zaɓe ka, ka samu kanka a musulunci, to kai iyayen ka ya zama to kai musulunci irin wanda Allah yake so. Ya za ka kai musulunci irin wanda Allah yake so? Shine kai musulunci irin wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar. In kai wannan, to zaka tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Da haka kenan akwai buƙatar lalle ya zama to mun tsaya tsayin daka don mun fahimci addinin nan, saboda me? Assignment na farko da Allah ya aiko mu duniyar nan shine ne mu bauta masa. Duk wani abu da ka gani a gefe zaka yi shi baya daga cikin wannan abu, ba shi aka aiko ka ba. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A nan wurin kaga dai ya sake zuwa da irin wannan siyaqi din, ma khalaqtul jinn, sai zo da abin da ake kira السياق النفي، سياق النفي يفيد العموم، أو النكرة في سياق النفي تفيد العموم. Allah subhanahu ya kore bai kwata-kwata bai halicci wani mutum ko aljani ba illa liya'budun. Sai sake kawo shi da harfi na hasr, kawai sai dan su bauta mini. Sai kara magana kice ma uridu minhum eh
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce me? Ma uridu minhum an yut'imun.
ما أريد منهم من رزق.
Ma uridu minhum min rizq. Allah subhanahu wataala ya ce bana neman wani abu na arziki a wurin su. Wa ma uridu an yut'imun, bana tunanin su ciyar da ni. Bal sai ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sai ce maka Allah subhanahu wataala shine ar-razzaq, shine mai azurtawan ma, kuma dhul quwwati al-matin, ma'abocin ƙarfi mai tsananin ƙarfi subhanahu wataala. Kaga kenan a nan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala me yake nema a wurin mu shine ikhlasi na ibada a gare shi subhanahu wataala, kuma shine aka halicce mu domin shi. Dan haka daga mutum ya shiga kabari ibada ake fara tambaye shi: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuk. Wannan su ne tambayan da za a fara ma mutum. To haka idan mutum ya zo ya mai da hankali akan ibada, ana masa wannan tambayan zai ba da amsa cikin sauƙi. Amma idan mutum ya zo shagaltar da kansa da abin da ba shi aka turo shi ba, to kar ka ɗauka ko da ka haddace wannan tambayoyin wai za ka iya ba da amsa. Ba haka ba ne. Dan Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuthabbit, shi yake tabbatar da mutane akan zance wanda yake tabbatacce. Me zance tabbatacce? Shine tauhid. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, ay magana kalma wacce take tabbatacciya shine ka samu tabbata akan tauhidi lokacin da zaka bar duniya. To suka ce man asha ala shay mata alai, wa man mata ala shay bu'itha alai. Man asha ala shay mata alai, wa man mata ala shay bu'itha alai. Duk wanda ya rayu akan abu, to lalle zai mutu akan wannan abu. Duk kuma wanda ya mutu akan abu, to akan shi Allah subhanahu wataala zai tashe shi. Ta haka akwai buƙatar lalle ya zamanto bawa ya mai da hankali, ya rakaza, ya san menene yake yi. Dan kar ka ɗauka za a ma Allah dabara, na haddace wai amsoshi na tambayan kabari, in an tambaye ka ba haka ba ne, abin ba nan take ba. Abin da ake magana ka rayu akan abu, in ka rayu akan shi to Allah subhanahu wataala zai baka tabbata, kamar yadda wannan ayar ta faɗa: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Azzalimai ko da ya ko mutumin da yake azzalimi, ko da ya haddace wannan hadisin sau miliyon, ko da ya haddace shi fiye da yadda ya haddace sunan shi, to lokacin yana zuwa zai samu matsala, ba zai iya kawo abin da ake magana. Shi sa Allah ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah subhanahu wataala yana batar da azzalimai, ba sa iya samun tabbata a lokacin da suke buƙatar wannan tabbata din. Kenan kun gane ba a ma Allah dabara kenan ko? Kai mu'amala da Allah da dukkanin gaskiyanka, domin shi yana ganin cikin zukata, ya san kowace zuciya menene take ɗauke da shi. Don haka ne ma hadisin da makaranta ji cewa Allah subhanahu wataala la yanzur ila suwarikum wala ila amwalikum, inma yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wataala zuciyarku yake kallo, da ita yake mu'amala. Idan zuciyarka ta inganta ta kyau, to Allah subhanahu wataala zai yarda da kai. Idan zuciya ta samu matsala, Allah subhanahu wataala ba zai yarda da kai ba. Wanda shine wannan silsilan da za mu karanta. Dukkan su abubuwan da za mu karanta insha Allah suna da alaka da zuciya. Roƙon da nake muku shine don Allah ku ɗauki wannan abu serious, ku ɗauke shi ku yi aiki da shi. Ba sai ka tara ilimi wai mai tarin yawa ba ne Allah subhanahu wataala yake karɓar aikinka. La, Allah na buƙatar aiki wanda yake mukhlis, aiki wanda yake mai kyau kuma an yi shi da ikhlasi. Shine abin da Allah yake nema a wurin mu. Domin me? Yawan aikin mu Allah subhanahu wataala baya amfanar da shi da komai, yani la tanfa'uhu ta'atu man ata, haka nan kuma wala yadurruhu al-ma'siyatu man asa. Ta'ar mai ta'a ba ta amfanar da Allah da komai, ba ta ƙara masa komai cikin mulkin shi, baya buƙatan ta. In ka yi aikin naka ne, sakamakon kai za a baka. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Kina al'amarin haka yake tafiya.
Idan ka ga alkhairi, to ka gode ma Allah, Allah ne baka tawfiki ka samu yin wannan aiki din. Idan kuma ka ga akasin haka, to kar ka zargi kowa, ka zargi kanka, domin wani adalci na Allah, wanda yake azzalumi, wanda ya zalunci, inda za a bashi dama a ce ya faɗi gaskiya, ya faɗi tsakanin shi da Allah ya me yake gani hukuncin da ya kamata a masa, shi da kansa zai ce eh, ya cancanci wannan hukunci din. Saboda ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah subhanahu wataala baya zaluncan bayi kuma bai bukatun ya zalunce su. Da haka ne ma yake cewa, Allah subhanahu wataala yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Yace ni na haramta ma kaina yin zalunci, subhanahu wataala. Wanda jama'a, idan muka kalli wannan magana ko inni haramtu, mai zalunci a wurin Allah subhanahu, yanzu da Allah subhanahu wataala zai ɗauki mutanen duniya gabaki ɗaya ya ragargaza su, ya sa su a wuta ya kona su, yayi zalunci? Sai me yasa faɗa haka? Akwai abin tunani. Shi ya ɗora ma kansa wannan haƙƙi ɗin, domin malamai suna misali kamar kai ne kake da gidan kaji kamar guda miliyan 1 hakan nan, sai ka zo ka kwashi ƙwaya 100, ƙwaya 1000, ka ce duka wannan a yanke su. Akwai wanda zai ce kayi wani abu? Amma kai ka halicci kaji kawai dan ka mallake su ne. To shi kuma Ubangiji subhanahu wataala ba mallakan kawai yayi ba, shi ya halittan. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shi ya halittan, shi yasa ka yanda yake so, shi ya kwaba ka aslan. To yau in ya ga dama ya ce ya rushe ka, ya fasa, sai menene? Shi sa a ayin ƙarshen surati Shamsi ke cewa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sannan wala yakhaf uqba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala in yi hukunci, wallahu yahkum la mu'aqqiba li hukmihi. Idan Allah ya hukunci fa, babu wata kotun duniya, babu wani wanda ya isa ya buɗe baki ya ce me yasa aka kaza. Haka nan da ya dagargaza mutanen Salihu, yake cewa ya ragargaza su kuma wala ya khafu uqbaha. Ma'ana la ya khafu uqbaha, baya tsoron wata ran za a zo a tsayar da shi a ce me yasa ka halaka mutanen gari kaza. Saboda bayinsa ne. Allah subhanahu wataala yaf'alu ma yasha, fa'alun lima yurid. Allah subhanahu wataala yana aikata abin da ya ga dama. Sannan kuma Allah subhanahu wataala la yasalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ubangijin da yake da irin wannan iko, da yake da irin wannan mallaka din, amma ya ce wa inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Sannan ya ce kuma na sa shi ya zamanto haramun ne a tsakaninku, kar ku yi zalunci, domin az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Allah subhanahu wataala ka ba mu ikhlasi cikin ayyukan mu. Ba zan gushe ba, akwai magana tunatarwa da kwamitin marayu suka yi. Ina fatan yan uwa za a samu a taimaka a ba da wannan gudunmawa din. Duk wanda ya aikata mai kyau ya zai same shi a ƙwaryansa, wanda kuma ya rowa, Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yabkhal.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
أنتم هؤلاء. Allah subhanahu wataala yake cewa ha antum haula, Allahu akbar, ha antum haula tud'una litunfiqu fi sabilillah. Yanzu kuɗin nan ana kiran ku a ce ku ciyar dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu rowa, sai su hana, sai su yi bayarwa. Sai Allah ce wa man yabkhal, duk wanda ya rowa ya hana, inna ma yabkhalu an nafsi. To ya sani rowan nan makansa yayi ma. Allah subhanahu wataala ghaniyun ne, ghaniyun 'anil alamin. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Da haka wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah subhanahu wataala mawadaci ne, mu ne talakawa miskine muke buƙata a wurin shi. To abin hadari sai ke ce mana wa in tatawallaw Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Kamar a wata ayat da yake cewa in yasha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid.
Ma dhalika ala
Wama zalika ala Allah bi aziz. Kar ku ɗauka wai wani abu wani mai wahala ne, ba kawai ba ne a wurin shi. In ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya kawo su, saboda ai dama ya tafiyar da wasu umam din wanda shi kadai san yawan su. An wuce, an rufe shafin su, an wuce wurin, sannan kuma kuka zo ka biyo baya. Kenan wanda zai ci riba ya more ma mu'amala da Allah subhanahu wataala shine kawai wanda zai mishi biyayya. Kana mishi biyayya zai karrama ka, zai mai da kai waliyin shi, zai karrama ka, zai mutunta ka, zai ɗaukaka ka duniya da lahira. Kuma ba abin da zai ke yake buƙata a gare ka. Shi sa a ƙarshen suratul Isra Allah subhanahu wataala yake mana magana, yake cewa walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Me ma'anar lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull? Yani Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa shi kaga ba Allah ce yana da waliyai ba, yana da masoya. To shine Allah ke so ya gaya mana cewa fa kai kar ku ji na ce ina da waliyai, ina da masoya. Waliyai da masoyan da nake da su ba wai na riƙe su don za su amfanar da ni komai ba ne, ko don wata ran zan zo ina buƙatar su. Shine walam yakul lahu waliyyun min adh-dhull. Yani bai kasance ya riƙe su wai waliyai ba saboda kaskanci da yake jin tsoro wata ran zai same shi. Kun san a nan duniya misali zaka iya samun wani ɗalibi ko kuma wani yana wata harka, sai ka taimaka masa domin tunanin wata rana kai ma zai maka mai akwai return, kana zaton zai iya dawo maka da wani sakamako. A kila zai iya zama wani babban ma'aikaci, zai iya zama wani abu da kake zaton me zai amfanar da kai. To wannan irin usulubin ne Allah yake kore ma kanshi. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, ba shi da wani masoyi saboda yana buƙatar wannan, saboda kaskanci da yake ji da shi. Sai yake cewa wa kabbirhu takbira. Allahu akbar. Allah ce ku girmama shi girmamawa, domin shi kabir ne. Hatta kan kalli mala'iku, hatta iza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir subhanahu wa ta'ala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da umarni, mala'iku suka ji sautin mai gida, mala'iku ba da kuka ji aka ce muku mala'ika zai iya ɗaukan duniya ya murtsuke ta hakan nan, amma faɗuwa suke, mala'iku suna faɗuwa, ba sa iya jin menene ake magana. Sanda aka gama umarnin, aka ba da umarnin, domin ai ba da su ake magana ba, shi wanda ake ba da umarnin ya ji me aka ce je. To idan suka farfado suka tashi ba, suka dawo hayyacin su, su ringa tambaya ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ce ne. To su waɗanda ake tambayan ku kalla, saboda sun san wane ne yake magana, sai su ce kawai Qalul haqq,
قال الحق. كبير.
Ya faɗi gaskiya. Yani ba za su iya za su tafsiri sai a ya ce kaza ba ne, za a kashe wani wannan shekaran, za wannan zai arziki, wani zai kaza, ba sa iya faɗan haka. Sai maka qalul haqq kawai, ya faɗi gaskiya. Kuma waye ne shi? Sai maka wa huwa al-aliyyul kabir. Shi ne maɗaukaki ne kuma mai girma. Yani girman shi ya fi ƙarfin su zauna suna tattauna wane ne shi, me ya faɗa, ya aka yi, aka yi, aka yi, aka yi. Amma kaga mu saboda miskinanci mu ba mu san wane ne shi ba subhanahu wataala. Shi sa idan ya kafa mana doka har muke iya ƙetarewa, muke abin da muka ga dama. Idan da mun san shi, shi sa mala'iku da suka san shi, la ya'suna Allah ma amarahum.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allahu akbar. Mala'iku ba sa saba ma Allah a cikin abin da ya ba su umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun. Alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kawunanku da iyalinku nara. Sai Allah kawo ta nakira, wa ahlikum naran. Kun san ma'anar wannan siga ɗin? Saboda tsananin girman bala'in wuta sai aka kira ta da wannan naran, ai wata wuta. Wutan da take narka dutse, ta narka ƙarfe, ya zama to ya narke a hannunta.
Sai ce cewa mai waqudu hannasu wal hijara, abin tsoron kuma makamashin wannan ita wuta din ba su ne mutane da dutse. Bayan haka ita kuma bayan bala'in da ita wutan take kai, alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Masu kula da wutan su kuma wasu mala'iku ne masu tsananin ƙarfi, masu kaushi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa ji ba sa gani, ba sa saba ma Allah cikin umarninsu. Kuma suna da mai walahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu 'adhab al-hariq. Suna riƙe da wasu gudumaye, suna riƙe da guduma na dukan mutum, dole ne ƙoƙarin fita su mangare shi su buga shi ya koma ciki. Allah subhanahu wataala ka kare mu daga wannan bala'i din. To fa irin wannan ubangijin da yake ɗauke da wannan, da yake tare da waɗannan halittu da ya halitta din, shi ne ke ce mana wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wannan ba maganan wasa bace, yana ga mana idan kuka ƙi yin abin da aka ce ku yi, kuka ƙi ciyar da abin da aka ce ku ciyar din, kuma daman dukiyar tashi ce, to yastabdil qauman ghayrakum. Allah subhanahu wataala yana shirye da ya canza wasu mutanen da ku. Su kuma waɗannan mutanen da Allah subhanahu wataala zai canza su, suwaye ne su? Sun la yakunu amsalakum, ai ba za su taɓa zamantowa irin ku ba. Su masu bin umarni ne. To mu dage domin muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu daga cikin masu bin umarni domin mu samu tsira. Mu yi ƙoƙari mu musabaka, mu yi rigegeniya wurin yin alkhairi. Idan aka ce mu ciyar, mu yi ƙoƙari kowa daga gwargwadon abin da ya mallaka ka ciyar. Allah subhanahu wataala shi zai mayar maka, ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah subhanahu wataala ya ce ba wani abu da za ku ciyar na daga alkhairi face Allah subhanahu wataala ya maye muku da shi, wa huwa khairur raziqina, shine mafi alkhairin masu arziki. Allah subhanahu wataala ka mana arziki duniya da lahira. Allah subhanahu wataala kai albarka a cikin rayuwarmu. Wannan azumi da ya shigo, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu daga cikin waɗanda za a yanta. Allah subhanahu wataala ya ba mu tawfiki duniya da lahira. Lura da yanayin lokaci za mu dakata a nan. Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.